Wani abu da zaka duba a halittar manzo Allah wanda zaka ce ina ma ko kash ko ina an yi shi yanda wato ƙurewar jamala kenan. An gane? Dan me? Saboda Allah ya farlanta sansa. Wajibi ne kuma kai masa so lamba ɗaya. An gane? To shi yasa kuma bai masa wani abu da idaniya za ta gani ta ce kashi ba. Kuma wannan bai nuna cewar wato sai da haka ba ne wani zai zama na Allah sai da irin wannan sufofin ba, ba haka ba ne. Akwai manya-manyan bayin Allah masu tumbi. Akwai manya-manyan bayin Allah wanda da aka ce laisa bi ɗaure ba'idi, ba dogo ba ne shi ƙerere, manya-manyan bayin Allah na kusa da annabi su kuma haka suke dogayen ne ƙerere sirara. An gane? Abin da aka ce ɗin nan shi ba gajere ba, curarre, akwai wanda suke gajerun manyan bayan Allah. An gane ko? To duka wannan siffa, wannan hususiyar manzan Allah ce. Kuma wannan ba shi ne a gurin wani za inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Ita abin da ita sura manzan Allah, Allah yana dubanta ne. Shi amma ta wani baya duban taka, zuciyarka yake duba. Amma shi ta manzan Allah hadda ta san yana dubanta. Shi yasa saninta ya zama addini. In ba don haka babu wani mahalukin da za zo ana karanta halittar jikinsa. To me za a yi shi halittar jikinka? Babu wannan kwata-kwata. Yanzu kamar kyan haƙora ɗin nan, wani haƙorinsa na Allah ne cikakke, amma daga jaja suke, duk sun kale da goro. An gane?